Rashin shaushawar rigakafin cututtuka ga yaro sabon aihuwa har tsawon watanni 18 na da manya-manyan illoli sosai ga yaron da bai samu wannan shaushawa ba, abinda ke iya saka yaro cikin halin kakanikayi ta hanyar nakasa shi tsawon rayuwar shi. Abdulrahman Zahadi, shugaban ƙungiyar al'umma na kasassu reshen jihar Maradi, yau shekaru 44 yana fama da cutar shan inna sakamakon rashin samun allurar rigakafin polio.
Mutane su bar kawo wannan abu, su hana su kai ɗansu su baro. Saboda menene su kai ɗansu su baro? Ka gani da yanzu lokacin tsoho na ma yana mushan lakwal ne, amma da lokacin ba a san ba wannan ciwon, muna ƙauye ne ciwon ya same ni ina da shekara 5. Har yau ka gani ga ni da ciwon nan. Saboda ciwo ne wanda sai mutum ya ta kushewa da shi. Ba wanda zai ce maka ma mutum lalle polio ta kama shi da kyau. In dai ba a gaggauce ba aka san da polio ce, a yi magani. Shi ma in aka yi maganin lalle ka samu, to wani wuri sai an ga gurmunta ko yaya ne. To balle daga inda ta shiga jiki shikenan sai ta nakasar da kai kuma har abada ne. Komin reeducation kin da za ka yi, massage ne za ka ta yi a yi ma a dai ɗan tadda ka kaɗan, amma ba wai a ce ba ka warke yanda za ka warke ga sauran malatai. Kenan yau ina mamakin kana da ɗanka, shaushawan nan kyauta ce, a ce ka ƙi ba da ɗanka a yi mai shaushawa polio, gobe ya gurgunce kuma kai ka tai ka bar shi cikin wahala. Don yau mutane sun san irin wahalar da muke samu daga inda mutum ya gurgunce. Akwai wahala ce sosai wadda mutane ba su iya sani.
Domin jin waɗansu haɗarorin rashin samun shaushawar rigakafi cututtuka ga yaro, na tambayi Malam Ali Ibro, shugaban likitan Jiratawa, ga abin da ke cewa.
Lalle yaron da bai samu wannan allurar shaushawa na rigakafi ba yana tare da hatsari da yawa, tunda garkuwar jikin shi ta rage, ba ya samu bai yi ƙwari, tunda wanda an kama allura da wanda aka ma allura ba su zo ɗaya, bai yiwa su zo ɗaya. Sai ka ga wannan yaron yana tsimbirewa, sai ka ga yaron nan vraiment kowace cuta, ƙaramar cuta ma sai ka ga yaron nan ya faɗi yana wani zawo, masassara, komi ya kwaɗo dai yaron nan sai ka ga cikin wata almost an kawo shi so biyar so shida a likita. Kenan wannan yaron yana samun ragagguwar garkuwar jiki.
A ɗaya wajen, Abdulrahman Zahadi, shugaban ƙungiyar na al'umma na kasassu reshen Maradi, ya yi kira ga uwaye cewa su dinga kai ɗiyansu wajen shaushawa ta rigakafin cututtuka.
Nan da Allah ina abin ga mutane, ba wani abu bane polio wannan shaushawa, su bari abu yi maɗiyansu. Allah shi ke komi, Allah ke ba da aihuwa, shi ke hana ta.
Ya kamata dai uwaye su kare ɗiyansu daga cututtuka ta kowane hali. Don haka haɗin gwiwa ƙungiyar UNICEF da kuma ƙungiyar JICA ta 'yan asalin Japan suka bani magunguna ga gidajen asibitin Nijar da za a yi ma yara fiye da 300,000 shaushawa masu hama da masassarar cizon sauro, zawo, majina, da bincike ya tabbatar da cewa waɗannan su ne cututtuka da ke damuwar yara waɗanda ba su kai shekaru 5 ba.